على أسعد النبيين وأشرف المرسلين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wani ƙarin bayani nake so na yi akan wani abu da mai martaba Sarkin Kano Sunusi na biyu ya yi yau a cikin mintuna guda minti 3 da saƙon 6. Maganganu ne masu kyau wanda ya kamata gaskiya 'yan siyasa mu su riko da su, haka kuma shugabanni su riko da su. Maganganun da ya a cikin minti 3 dukansu suna nuna abu uku. Abu na farko, shari'a da ake so a yi a Kano ko kuma ake cikin yi a Kano, a yi adalci. Kuma ya ja aya adalci a cikin Suratu An-Nisa cewa kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah. Haka ya ja a cikin Suratu Al-Ma'ida wanda ya kafa hujja da wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wasu ayoyi ma sun cewa idza qultum fa'dilu. Wata aya ta ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba ila akhir al aya. Hadisai da dama sun yi magana akan adalci, kuma wannan shine gaskiya. Maganar ta biyu tana da alaka da matsayinsa shi a karan kansa, a matsayin shi uba ne, in sun tashi magana ba sa ɗaukan ɓangare. Abu na uku, ya razanar da alƙalai. Na ce ya razanarwa ba wai ya ce za a yi musu kaza ko za a yi musu kaza ba, a'a, ya razanar da su da ubangijinsu cewa in ba su yi adalci ba to Allah maɗaukin sarki zai ɗauki mataki a kansu a ranar da ba abin da za su iya yi, kuma wannan duka gaskiya ne. To amma ni abin da nake so na ja hankali a kai, na goyi bayan maganganunsa duka, sai nake son su 'yan siyasan na gaya musu gaskiya. Shi adalci ba fa a baka ba ne adalci, domin sau da wani ya ce adalci abin da yake nufi kawai a ce shi ne da nasara. Wannan ba adalci ba ne, shi ma zalunci ne. Kawai ga wani malami ya fito yana cewa a ba wa suwa ne a yi musu kaza, to duk wannan zalunci ne. Case ɗin nan dai abu biyu ne: akwai magana akan ƙuri'u, akwai magana akan qualification na section 177. To adalci a nan, wanda adalcin da ba zai jefa alƙalai a cikin haɗari ba, ba zai jefa mana ƙasa a cikin haɗari ba, domin an yi daidai Allah zai ba da kariya. Adalcin da shi Allah yake so shine wannan matsalolin a duba su. Idan wanda ake tuhuma da ƙuri'a da kuma rashin qualification gaskiya ne, to adalci shine a zartar da hukunci a kansa. Wannan shine adalci. Idan kuma wannan ƙuri'un ƙarya ne, qualification ɗin kuma ya cika, to adalci shine abin masu kujerarsa, shine adalci. Amma duk wanda ya faɗi wani abu ba wannan ba, to ra'ayinsa yake faɗa kuma so yake a yi abin da yake so. Amma adalci shine a duba, muna da dokar zaɓe. Dokar zaɓe ta ba da dama an yi zaɓe baka samu nasara ba, kana ganin an cuce ka, ka kai kotu. Kotun nan akwai mataki na ɗaya, akwai mataki na biyu a waɗansu kujerun, akwai mataki na uku ma a wasu. To adalci shine a duba doka. Kuma ita doka da kake gani, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari da Muslim yayi bayani, zaka iya zuwa wurina, ni da Malam Abba za mu iya zuwa muna da dispute. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce me yiwa ɗaya zai fi ɗaya iya ba da hujja, la'alla ni ne nake da gaskiya amma Abba ya fi kawo hujja. Manzo Allah sallallahu ya ce to shi fa mai hujjan nan zai bawa, amma ya sani in ya bashi dan ya ba da hujja amma bai da gaskiya, to ya sani wutar jahannama aka bashi. Kaga alƙali a nan dole su yi adalci, su faɗi gaskiya. Mu abin da muke so shine ai adalci, kar wani abawa ne. Ba za a zo a ce a bawa Abba ko a bawa Gawuna ba, a'a. In Abba bai da gaskiya a yadda dokoki suka tsara, wajibi ne alƙalai su ƙwace wannan kujerar, shine adalci. In Gawuna bai da gaskiya akan wannan kujera, to adalci shine a hana shi, a tabbatar wa da Abba. Amma duk wani abu wanda ba wannan ba, ba adalci ba ne. Kuma ba daidai ba ne su 'yan siyasar su ringa bibiyar alƙalai, su ringa bibiyar manyan mutane da kuɗaɗe da kamun kafa don a ba su. A'a, ku tsaya gaskiya ce aikinta. Amma in ba haka ba, in ka je ka dage by hook or crook kai dole sai ka yi mulki, sai Allah ya baka mulkin kuma ka kasa yin abin da ya dace. Sai Allah ya baka mulkin ko ba za ka yin abin da ya kamata ba. Amma in ka neme shi ta hanyar da Allah yake so, ka same shi ta lafiyayyen hanya, Allah zai taimaka ma a kai ka yi abin da ya dace.
Muna ganewa? Allah zai taimaka mana. Abin da yake jefa rayuwarmu a cikin hatsari shine rashin adalci ko take dokokin Allah subhanahu wataala. Wannan shi yake ja mana. Siyasa ta sa sai mun ci mutuncin juna, sai mun wulaƙanta juna, sai mun zubar da cikin juna. Kuma Allah yana nan yana rubutawa, ranar lahira za a fito da kowa littafinsa. Ka zagi ne, ka ci mutuncin wane, ka zubar da jinin wane. To na ka taɓa yin siyasa haka? Mu fa siyasan mu yanzu duk wata dokar Allah za mu iya take ta dan buƙata ta ta biya. To za ka iya samun mulkin kuma Allah ya hana kai daidai, kuma ka je lahira ya kama ka kuma ya saka a wutar jahannama. Da haka tabbas alƙalai suna cikin haɗari in ba su yi adalci ba. Lallai su yi adalci, duk mai gaskiya su bashi gaskiyarsa. Sannan abu na biyu, hukuma, ya kamata hukuma ta kalli lamarin. Na farko a yi adalci. In har aka yi adalci, waɗansu suka zo za su tayar da rigima, to ya kamata hukuma ta providing ƙarfin da zai hana duk wani mutum tayar da rigima bayan an masa adalci. Amma in ba a yi masa adalci ba, to a sani Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan a madakata. Waɗannan alƙalan ba za su taɓa tsira a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba.